Ni kuma yanzu ba wata sana'a da na iya in ban da wancan aikin da na bari. Buhari ne ya kore mu. Muna cikin aiki kawai sai muka ga takarda an ce wai mun tsufa, mu tafi mu bawa yara. Dole muka koma gida. Mu je mu mutu, shi kuwa ba ruwansa. Inda a ce ma ina da ɗan sauran ƙarfi, da na je na yi wani abin da zan dinga ci da iyalina. To ina zaune a gida bana komai. Ni yanzu a ƙarfin raina ma inda zan iya aikin ƙasa ko aikin siminti ko kwaɓa in musu ko kawo ruwa in musu zan yi don in samu abin da zan kai gida. To amma ba za a kira ni aikin ba don ba zan iya ba. Yanzu harkar fim yanzu sai mu ce yara sun ƙwace sun bar mu a baya. Me dalili cewa yara sun ƙwace? Yau su kansu masu kallon ba su cika damuwa da ganin irin mu da za mu yi kamar abin da duk za mu faɗa kamar wa'azi ne. Ni abin da nake tsoro idan damuna ta zo, wanda ya taɓa zama a gidan kafin ni a bani gidan, ya ce in ruwa ya zo, in damuna ta zo baya bacci. Ni kuma ban san yadda za mu ƙare ba. A yadda ƙarfina ɗin nan ya ƙare, in aka ce ba bacci, shi ma da ƙwarinsa ya ce baya bacci, ya tare can ya tare nan, ya rasa ma ina zai tare. Duk gidan zuba yake, wai rufin kwanon ne aluminium ne. Jama'a assalamu alaikum. Ni dai sunana Baba Haruna a harkar fim. In dai a industry aka ce Baba Haruna dai ni kaɗai ne.
To Baba Haruna, muna so mu ji tarihinka a taƙaice.
Ni dai a shekaruna da yanzu aƙalla zan yi kamar 81 aƙalla. To kuma a haka ni tun ina firamare na koyi harkar wasan kwaikwayo, ba wai ina da maigida a cikin harkar industry ba. Duk lokacin da za a yi mana hutun firamare sai malamanmu sun rubuta 'yar ƙaramar drama sun sa mun yi. Kuma ni tun daga gida ma wani lokaci akan sa ni a matar sarki a ɗauro min zane, yara su biyo ni tun daga gida mu zo har firamare ɗin mu yi wasan kwaikwayon. Ka ga ni in na ce wa ya koya min harkar drama, zan ce malamaina na firamare su suka koya min yau wajen shekara 60 da suka wuce. Malamaina ne suka koya min. Yanzu harkar fim yanzu sai mu ce yara sun ƙwace sun bar mu a baya. Me dalili cewa yara sun ƙwace? Yau su kansu masu kallon ba su cika damuwa da ganin irin mu da za mu yi kamar abin da duk za mu faɗa kamar wa'azi ne. Duk abin da zan buɗe baki in faɗa na wa'azi ne na ƙaruwa. Ni ba malami ba ne, amma dai mafi yawa ana masu kallo suna cewa me yasa kuka daina? Abubuwan da kuke muna ƙaruwa da shi amma kun daina. Sai mu ce to ba sai an kira mu ba. Idan da ni na shirya fim ɗin kuɗina ne, sai in sa kaina. To wanda ya shirya fim ɗin kuɗinsa ne, in bai kira ni ba, ai ba zan je in cusa kaina dole ba. Saboda haka ba yayin mu ake yi ba yanzu. Ni yanzu a yadda nake na bar aikin gwamnati bana komai, ina gida. Kuma ga ƙarfina ya ƙare. Inda a ce ma ina da wani ɗan sauran ƙarfi da na je na yi wani abin da zan dinga ci da iyalina. To ina zaune a gida bana komai. Ni yanzu a ƙarfin raina ma inda zan iya aikin ƙasa ko aikin siminti ko kwaɓa in musu ko kawo ruwa in musu zan yi don in samu abin da zan kai gida. To amma ba za a kira ni aikin ba don ba zan iya ba. Saboda haka muna gida sunan mu ga mu ga Allah. Ba kowa ya san haka ba.
To Baba, wato idan na fuskance ka yanzu ba har yanzu ba a kiran ku masana'antar taku gurin gudanar da harkar fim ɗin naku ake.
A yanzu harkar fim dai ta daina yi da mu, sai ɗai-ɗai da ba a rasa ba, irin abun nan da ake cewa ba a rasa nono a riga. Sai ɗai-ɗai suke kiran mu. Amma da kamar da da za a ce wancan ya kira ka, wancan ya kira ka, wancan ya kira ka, a yanzu babu. Ni kuma yanzu ba wata sana'a da na iya in ban da wancan aikin da na bari. Buhari ne ya kore mu. Muna cikin aiki kawai sai muka ga takarda an ce wai mun tsufa mu tafi mu bawa yara. Dole muka koma gida. Mu je mu mutu, shi kuwa ba ruwansa. Kuma yanzu ga shi dai har yanzu Allah bai kashe mu ba, kwanan mu bai ƙare ba, muna ci muna sha ta hanyar Allah, ta taskar Allah muke ci. Amma da zan dinga samu ina shiga wasan kwaikwayon ana kira na, ai ka gani ba ruwa na, ba wanda zan je in roƙa.
Baba, ya za ka bayyana?
Yanzu a halin da ake ciki ma gidana, ni abin da nake tsoro idan damuna ta zo, wanda ya taɓa zama a gidan kafin ni a bani gidan, ya ce in ruwa ya zo, in damuna ta zo baya bacci.
Ni kuma ban san yadda za mu ƙare ba. A yadda ƙarfi na ɗin nan ya ƙare, in aka ce ba bacci, shi ma da ƙwarinsa ya ce baya bacci, ya tare can ya tare nan, ya rasa ma ina zai tare. Duk gidan zuba yake, wai rufin kwanon ne aluminium ne. Kuma a rufin kwanon duk sun yi ojoro, sun yi amaja masu rufin. Saboda haka maƙotana duk sun sassake kwanon rufinsu, duk ina ta zuba, su ma duk sun sake sabo. Kowane gida abin da yake ci bandir 5 da ƙwaya 5. Bandir 5 da ƙwaya 5 an ce yanzu 80,000 ne. Ina zan ga wannan kuɗi ni in sake shi 80,000 har biyar? Saboda Allah ina tsoron zuwan damuna. Ina son damuna ta zo don ita ce rayuwa. Amma kuma ina tsoron zuwanta saboda ni ma ba zan yi bacci ba in ana ruwa. To ga mu ga Allah, ga mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka taimaka mana.
To baba, wane kira za ka yi ga 'yan uwanku 'yan fim gurin ku da kuka ga jiya kuka ga yau an watsar da ku a wannan sabga?
Wato harkar yau ta zama sai la haula wala quwwata. Yau ta zama yau. Komai ya yi tsada, komai ya ninka kuɗinsa wani sau uku, wani sau huɗu. Ni yanzu a yanda nake ji ma kamar ba wannan duniyar ba ce, wata ce aka sake. A yadda muka ga da, da komai kamar an baka kyauta. Amma yanzu ɗan abin da ka san ana sayawa ₦5 yanzu 500 ne. Misali nake yi. Abin ₦5 yanzu 500, wani lokacin ma sai a ce ya fi 500. To yanzu kamar mu da ba ma komai, ina za mu samu in ba Allah ya ce irin abun nan da ake cewa bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci ba? In ba da haka ba fa mu ba za mu ci komai ba, sai dai mu mutu. To amma duk da haka dai ba mu mutu ba, akwai hanyar Allah da ta Annabi. Azumin nan ma da ya wuce haka aka ta bani sadakar abinci da su shugabannin diramar da irinsu irinsu da har wannan da ake cewa Rarara, su ma sun ba mu sadakar abinci, sun ba mu kuɗi. To irinsu akwai wuri-wuri da aka dinga ba mu sadaka abinci ƙungiyoyin dirama, saboda mu tsofaffi ne a harkar diraman nan, ba ma komai, kuma sun sani suna taimaka mana. Amma a kira mu dai mu zo mu yi a biya mu, wannan shi ne ya ƙaranci, babu shi. Sai dai sukan taimaka mana lokaci-lokaci, wani su ba mu ₦1,000, wani ya baka 2,000, wani ya baka 300, wani ya baka 5,000.
To yanzu baba, duba da shekarunku sun ja, yanzu aka kira ku akwai gudunmawar da za ku bayar a wannan fage na fina-finai?
Irin abin nan da ake cewa gizago, ka mutu kana ba yara tsoro. Ni yanzu babu aikin da za a kira ni na harkar wasan kwaikwayo ba zan yi shi ba, sai dai gudu shine kawai ba zan iya ba saboda tsufa. Amma dai in dai da baki za a faɗa, in Allah ya yarda zan faɗa abin da yaro ba zai faɗa ba. Kuma su daraktocin ma mafi yawa abin da suka rubuta sai mun musu gyara. Su kuma sai su ɗauka wai lallai abin da suka rubuta ɗin nan shine daidai. Mu kuma a namu ganin da muka ga jiya muka ga yau a cikin harkar, wani abin in sun yi sai dai mu ƙyale su mu bi mu yi yadda suka ce kawai.
Tunda su suke jagoranci.
Tunda su suke jagora. Amma a gaskiyar magana inda so samu ne mu muna da gyara a cikin abin da suka yi. Da za su dinga cewa ya ka gani, da sai mu gaya musu yadda muka gani, yadda zai daidai. To amma sai dai su ce kawai ga abin da za ka ce, sai dai kai ma ka faɗa haka. Shikenan. Amma mu da da kanmu muke ƙirƙiro abin da za mu faɗakar da mutane. Yanzu harkar wasan kwaikwayo ake yi mafi yawa babu faɗakarwa a ciki, sai dai a ba da dariya. Amma faɗakarwa ta gaskiya waɗanda suka sani, mu lokacinmu a sannan ake faɗakarwa. Mutum zai zauna yi kallon wasan kwaikwayonmu da matarsa da babansa da sirikinsa da waye, ba wani abin da zai baka kunya a cikin abin da kake kallo. Amma yanzu mafi yawa in ka zauna kana kallo wani abin sai ya baka kunya, ba za ka iya ganinsa tare da sirikinka ba. Kuma mafi yawansu 'yan zamani ne, shi kuma zamani 'yan zamanin irin wannan ɗin suke so, ba irin namu ba. Yanzu idan muka ce lallai irin namu za a yi, wani ma in yayi dirama irin tamu ba za a saya ba.
To baba, daga ƙarshe wane kira za ka yi ko jan hankali ko shawara ga 'yan uwanka na wannan sabga ta shirya fina-finai?
Ni dai abin da nake so in ba da shawara ga 'yan uwana, duk wanda zai yi abu ya yi shi domin Allah. Kar ka ɗauka cewa wai wasan kwaikwayo kake yi, ka je ka yi ta alfasha, ka yi ta batsa, ka yi ta abin da ka ga dama. Ka tuna neman abinci kake yi, za ka kawo wa iyalinka su ci. An ce kuma bakin ƙoƙarin da za ka yi ka ciyar da iyalinka halak.
Kar ka ciyar da su haram. Ka je kana ta ihu-ihu, kana ta batsa, kana alfasha, wai dan kai ɗan dirama ne. Ita ko harkar dirama, duk yadda aka san ɗan dirama malami ne. Koyo ake yi, duk abin da ɗan dirama ya yi, yara da manya koyo suke yi. Kaga an yi kaza a ce ai wane ne muka ga ina yi. To kaga koyo ake, ya kamata duk abin da za ka yi, ka yi shi a nitse, ka yi shi na faɗakarwa wanda in an gani a ce wane ne ya yi. Wata rana mun je wani wasan kwaikwayo wani ƙauye, sai wani dattijo ya zo ina mun godiya. Na ce me ya faru? Ya ce wallahi mu muna noma, ba mu san mu fidda zakka a gona ba. Sai wani wasan kwaikwayo da kuka zo kuka yi a garinmu, kake faɗa cewa mafi yawa zakka daga gona ake fidda ita, a yi dami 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 a fitar da abin da yake na hakkin Allah a ciki kafin ma a kai gida. In kuma an kai gida ɗin an cashe, ga irin adadin kwanon da za a ƙirga, ga buhun da za a ƙirga, duk kai mana bayani mun ji daɗi, Allah saka muku da alheri. Sai dattijon ya ce to yanzu yaran zamani ba sa yin irin abin da kuke yi da. Su yi suke kawai don ai dariya. Na ce ikon Allah, to ai mafi yawan su in mun musu magana mun ce su gyara sai su ce ai su jari suka saka, riba suke nema.
Baba, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Na gode, na gode, Allah ya sa a gama lafiya.
Amin.
Wannan yarinya ina ba dai kuma Allah ya sa ta fi haka.
Amin.
Abin da ta yi mana kuma Allah ya mata ita ma, Allah ya mata fiye da haka saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.